Muhammadul Aqib li rusul rabbihi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi.
Muhammadul Aqib li rusul rabbihi wa alihi wa sahbihi wa hizbihi.
To, Muhammadin al-Aqib, larurar waƙa ita ce ta sa ba za a ce a bayyana nunul idgami ba. Dan ka bayyana ta a waƙar sai ta kare Muhammadun al-Aqib. An fahimta? Domin me? Luzuman ya zama majaruri munawwani, larur ya zama majarur munawwan. Domin me? Ba za a ce Muhammadi ba yadda yake nan, sai da a ce Muhammadin. Saboda me? Saboda me? Saboda alamiya. To dole a ce Muhammadin. To idan ya zama alif da lami sun biyo bayan tanwini, ana mai da su nuni, sai a ce Muhammadinil, sai tanwinin ya zama sai a ma'arifar kai sai ta koma nuni, sai a idgamin ta cikin ainihin nunin tanwini, Muhammadin al-Aqib. Amma bisa sharaɗi idan ya zama tanwinin majaruri ne, kamar a nan. Ta haka Muhammadin al-Aqib, idan aka ce Muhammadin al-Aqib zai ta kare, to sai a ce Muhammadin al-Aqib din a karya ka'idar saboda me? Lijabril wazni, saboda ɗora wazanin waƙa. Muhammadin al-Aqib li rusuli rabbihi, an masa jarra da adafi kan, wato jarra ta adafi kan ala, waccan ala ta ala nabiyin, ala nabiyin ja'a bit tauhidi, ja'a bil jadidi a gun mala, wa qad khala ad-dinu an tauhidi, amma a rubuce ala nabiyin ja'a bit tauhidi fa arshada al khalqa lidinil haqqi bisayfi. Wannan din na'ati ne kan nabiyin Muhammadin, kuma badali, badali an kuma jarrance shi saboda kasancewarsa badali ne na majaruri. Shi kuma badali yana biyo mabdulin minhu a hukunci. Kaga can aka ce nabiyin, to dole mabdulun minhu ya zama Muhammadin, kuma zai karɓi hukuncin jarra saboda mabdulun minhu majruri ne. Haka Muhammadin majrurin ne da ala ta nabiyin. An fahimta? Yana da jarra ne ta adafi, yana da tanwini na badali saboda mabdulun minhu majruri ne munawwani. To amma ya afuwa dai wannan ba nahawu muke ba, sai dai wani abin dole a faɗa. Dan za a ce Muhammadi din, me yasa aka ce Muhammadi, ba a ce Muhammadan ba, ba a ce Muhammadun ba? Duk da dai wasu na cewa an yi takadiri za a iya, za ka iya cewa Muhammadan al'aqiba li rusuli rabbi. Idan ka kaddara maf'uli ne ga fi'ili mahzufi, aka yi takadirinsa, aikin takadirin ya nuna shi, shine ka ce a ani Muhammadan ala nabi ja'a bit tawhid wa qad wa qad wa qad a ani Muhammadan. Kamar can cikin tawassuli bil hibri wal mahbubi Abdullahi, bil ghausi wal mahbubi Abdullahi hibril anami dhil haya wal jahi, sai a ce a anibna, a anibna Abbasin rafi alƙadari gausal lahifi tarjumanin zikiri, tare da cewa can sifar ta taho majaruriya ne, sifar da ta gabata kamar take a nan.
Aka ce bil ghauthi majaruri da ba, wal mahbubi majaruri da adafi, Abdullahi majaruri da taba'iyya, gausul anami, hibrul anami shi ma da taba'iyya, zil haya'i shi ma taba'iyya. To sai aka ce a ani, kun ga daga nan kuma ya zama Ibn Abbas maf'uli ne ga fa'ilin a ani. To nan ma za ka iya kaddara Muhammadan, in ka kaddara fi'ili mahzufi shine a ani. Wasu ma misali suna cewa za ka iya cewa Muhammadun, eh, fara ce da khalqa lidin haqqi bi sayfi wadi laqi Muhammadun. Idan ka ɗauka cewa ka isti'nafin mubtada, sai ka ce allazi huwa Muhammadun. Da ka ga allazi ya zama mubtada, huwa Muhammadun ya zama labari. Kenan ala nabiyin ja'a bit tauhidi allazi huwa Muhammadun, ala nabiyin ja'a bit tauhidi a'ani Muhammadan, ala nabiyin ja'a bit tauhidi Muhammadin. Duk wanda ka faɗa a larabci zai karbu. Amma dai a nan gashi yadda yake rubuce al'aqib, nan ma saboda larurar waƙa aka masa sukuni. Al'aqib, al'aqibi ne saboda mi na atini na majaruri. Inda ka ɗauke shi mubtada da labari, mubtada mazufi takdirinsa a ani ko kuwa allazi, to kaga sai zama Muhammadun al'aqib. In ka ɗauke shi maf'uli ne ga fi'ili muqaddari, zai ce ani Muhammadan, sai zama al'aqiba. Li rusli rabbihi, to rusul din shi ma wannan jama'a an yi wa sinin rusulu sukuni li jabril wazni saboda larurar waƙa, amma sinin rusulu a bisa ga ka'ida muharraka ce, kuma lazimin harkar ta lazima ita ce rufu'a. Rusulu, rusulu ake cewa, rusulu an ce ne saboda larurar waƙa. Muhammadun al-aqib li rusli ay li rusuli rabbihi, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-aqibi, in mun bi wannan zubin, al-aqibi mai biyantawa, al-aqibi cikamaki, duk zai karɓa ka. Al'aqibu a luga mai biyantawa, allazi ya ta'aqqabu. Amma istilahi al'aqib ma'anarsa al-khatim, cikamaki. To al'aqibu cikamaki li rusuli rabbihi, ga jakadun ubangijinsa. Li rusuli rabbihi, ga jakadun ubangijinsa, wa alihi da alayansa, wa sahabihi da zabansa, wa hizbihi da rundunarsa. Alihi suwaye, sahabihi suwaye, hizbihi suwaye? Shin alu daban suke da hizbu? Shin sahabu daban suke da hizbu? Shin ɗaya ne? To ina ma'anar wau ɗin wannan? Wau ɗin me sunanta? In ɗaya ne tana da suna, in daban-daban ne tana da suna. To ku gafarce ni kar a ce na cika. To ai lokaci masu fa magana nan suna da gaskiya. Ni na ce da saura kwata za a dinga tsaya a ji tambaya, amma yanzu wannan matsalar na ji ka kana cewa wasu suna tambaya a daina yi, a dinga aunawa, a yi kaza, a yi kaza, ka bar su su yi. Abin da nake ce maka, in an yi ka zo ka karanta mu, kai watakila tambayar da agunka ba ta dace ba, ni aguna ta dace. Ka fahimci al'amuran nan. Tunda na ce an yi, ku daina hana su su yi. Yanzu sadda aka rubuta hadi hujjatuna fil istiwa'i, gani ake matsala aka ba mutan Madabu. Amma a yau wanda ya rubuta ya gane kansa ya ba matsala. Wanda ya rubuta alkashi, sadda yake rubuta ta gani ke kwatar Dan uwansa na Madabazi, amma daga baya gane kuskure da ya rubuta. Da aka ba shi amsa, magana ta mutu, rawar kansa ta ce rubuta Tufatun Nasbi. Da za ka dawo masa da jiya yau, zai iya ba da abin duk da ya mallaka akan karye wannan rubutun don ka ai masa. Da yawa mutum ya zo da tambaya ta ta'annuti, na'am an ji ta tambaya ce ta ta'annuti, amma ta'annuti nawa ne ya haifar da alheri? Ai ta'annutin yana haifar da alheri ne mu gare mu. An tambaye ka misali mai tambaya tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali wanne ne fi, an san tambaya ce ta ta'annuti, amma ta kila in ba da amsar da ku za ta amfani ku. Kaga yayi da bi ta'annutin ba da baka san wannan amsar. Ka faɗa cewa na'am ilmun la yanfa'u wa jahlun la yadurru, akwai tambayar da haka take, saninta ba zai amfanar da komai ba, jahiltarta ba zai cutar da komai ba. Na'am akwai, amma ya biyo bayan irin amsar, yana zai biyo bayan irin amsar. Da farko masu irin wannan tambayoyi me yasa suka rubuto su? Wataƙila na gagare su a wani gu suke ga su ɗimin tarko a wani gu. To alhamdulillah, tunda dai ka yadda a ga daga abin da muke magana da kai na gagara, ka rubuto ta wani gun ko? Saboda a zaton su amsar da zan bayar za ta zama tarko. To duk da ka faɗa na ji karanta ba sai na ba da amsa. Tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar wa ya fi? Wannan amsa ce da haƙiƙan mai ba da ita manzon Allah. In kana da hadisi da ya ce ga wanda ya fi kawo. Ijma'in mu na Ahlus sunna, na nufin ijma'i ittifaqi, magana mafiya yawan mu, Sayyidina Abubakar shine gaba. Amma babu wanda ya ce ko wannan ɗin ma, ai babu wanda ya ce annabi ne ya ce. Ya kamata shi mai rubuta wannan ɗin a gyara mai zama. Cewa sai na Abubakar ya fi duk sahabbai, babu wanda ya ce annabi ne ya ce. Balle har ka ɗauko ta a matsayin wani makami. Kuma in aka ce abin da yake zato zan ce Sayyidina Ali ya fi. To in aka ce Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar, tawaya Sayyidina Abubakar yayi? Ba tawaye ba. Kuma cewa Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar saɓani ne. Ibn Mas'ud haka yake faɗa. Sahabi Ibn Mas'ud yana cewa Ali gaba da yake da Abubakar. Ibn Abbas haka yake faɗa. Abu Sa'id al-Khudri haka yake faɗa. Ammar ibn Yasir haka yake faɗa. Huzaifa ibn Yaman haka yake faɗa. Ummu Salama haka take faɗa. In na fara lissafa ma wani haka ya ce wani, sai ka gane wannan tambayar da kai rashin ilimi ne yasa ka da shirme kake ganin amsar wata matsala ce. To in na zaɓi ra'ayinsu sai me? Ka ƙi Sayyidina Abubakar ne matsala. Amma fifita Sayyidina Ali kansa ba wata matsala ba ne. Saboda inda wanda suka ce Abubakar ya fi, akwai wanda suka ce Ali ya fi. Kowanne kuma za a iya ɗaukan tasa. Mu abin da muke cewa kowanne ne a ciki ya fi, mu muna munna. Ni amsa ta kenan. Duk wanda ya fi ina munna, domin kowanne gwanina ne. In za ka magana ka fito ƙarar ka tambaye ni maganar da suke cewa kwana dai waccan wadda annabi ne faɗa ba ni ba. Ni ko ba zan canja ta ba. Sai rada ka kawo hadisi, ni hadisi na kawo. Cewa da mutan Sufyunu bagiya annabi ne. Cewa suna kira zuwa wuta annabi ne. Wanda ya bi su wuta za shi annabi ne. Zuwa ƙarshen abubuwan da ya faɗa. Mai farkon mai canjan sunna ta ce su ne. An gansu a kan mimbarinsa suna tsalle kamar birrai, bai kuma dariya ba, duk hadisai ne suna nan. Haka waccan magana da yin ita kake sanyi ga dawo da ita. Me ya kawo ta da ai ba mu taɓa yin ta ba. Da aka ɗauko minhajul bid'a ake ƙoƙarin a yaɗa, mu kuma muka fito da ilimi na haƙiƙa. Wanda yake ce a daina wannan magana ce to a rufe minhajul bid'a, kuma wahabiya su kame bakinsu daga halatta mutuncin 'ya'yan ma'aiki ko kuma kare 'yan ta'addar da suka yi musu gididdiba.
Suka mai da su mahauta, suka halatta jininsu, suka halatta rayuwarsu. Wannan shafin aka buɗe ya samu ka buɗe wannan. In an rufe shi muwa muna da abin yi da yawa, amma za a buɗe wancan mai shiru ba, domin manzo Allah ya ce wanda aka kaskanta mumini a gabansa yana da ikon ya kare shi bai ba, Allah zai tsaye da shi a taɓan jahannama zai kafi. Ko ma wani irin mumini a keta mumini kana da ikon ka kare shi kai shiru. Au qafahu Allahu fi dinati khabal, ya kuma muminan da ba irinsu. Ibn Taymiyyah afka musu, kai baka ga bai daidai ba sai ni da nake kare su. Da ce sai di Ali garuje gabotari, haka fa dinga kwatanta shi, cewa ba shi da hikima al'amura. Kai akwai inda yayi wani irin habaici, ai abin ba kyau. Su tadbiri fi alfunan, ba ma shi sai di Allah ba, shi da zuriyarsa duka. Su tadbiri, in kana neman waɗanda ba su san yadda ake tafi da al'amura ba, lusarai ko gaɓanni, ya ce to nemi iyalin wani, waye wani ɗin sai di alifai ke nufi, kuma su waye alu fulanin ɗin su Alhassan da Husaini ba, da ‘ya'yansu da aka ta kashewa saboda su tadbiri, su Zaidu ɗan Ali, su Nafsu Zakiya, su Abu Bahar da makamantansu, ‘ya'yan manzon Allah da aka dinga gwafa ana rataye su a ƙofar gari. Kuma kuna da auren shi ku ne kawo muku hasken, kuma kun yadda wanda suka yi ta'addancin nan sai da ya gallabe su da ƙarfin tu suka shiga addini, kuma yau su kuke kishi. To wallahi ni dai da inda auren na ɗariƙa ina mara wa Banu Umayya wannan taɓar gazar da suka yi, gwamma in yaƙi Shehu Abdulkadir, in yaƙi Shehu Tijjani, in zama tare da waɗannan, dan bin waɗannan ba abin da zai maka. Ka zo kana marawa, yanda ce aka yi Shehu Abdulkadir aka yi wannan abin, za a zauna da kai lafiya? Ya yi 1 bisa miliyan na daraja Al-Husaini gun Allah, yana da ma darajar ba ma albarka Husainin ba. In shi aka ci an wannan abun, za ka hankalinka zai ko Shehu Tijjani aka ko Shehu Ibrahim aka yi wannan abu, za a zauna da kai lafiya? Wannan magana ce guda ɗaya muke maimaita ta. Buɗe shafi aka yi, muka fito da abin da ke gunmu na ilimi, wanda zai iya kara da mu ya fito da nasa. Abin da aka yi wa 'ya'yan ma'aiki ya faɗi za a yi, kuma ya faɗi makomar, kuma duk mai hannu a wannan abin yadda annabi ya faɗa za mu faɗa, ko me za a yi sai dai a yi. Tunda shi ya faɗa ba mu ba ne, wani ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, ya ce za a yi, kuma wanda suka yi ga makomarsu, don haka dole za mu faɗa ga makomarsu. Kuma har yau fa ba a ce ba hadisin ba, sai dai a kewaye a yi wannan zage-zage, amma an yadda ya faɗa shi ma ba a buƙata. To ba nan ba aka bugo mun aka ce an yadda ya faɗa amma ba a san ji, ko wanda ya gayan wannan shi kuma ganin sa wannan shine shari'a. Yi umma alal mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani. Ba mamaki. Ah, afar aita man ittakhadha ilahahu wa huwa adallahu Allahu ala ilm. Yanzu da muka ɗauko rigima da masu cewa da mahaluqatu Allah, ai nan na gaya muku an turo min a waya an rubutu Allah ya ci kaza kazansa. Kuma wannan yana nan watakila ana ce masa gafarta malam, yana wuce yana sallah ana bin sa, ya kuma tura ce Allah ya ci kaza kazansa, ya turo min a waya. To yanzu idan yi tsoron irin waɗannan sai ai shuru. Na da haka watakila kai agunka tambayar ta ta'annuti ce, amma ilimi ne a ƙarƙashinta. A da san da duniya take kwance ba mai taɓa mutuncin 'ya'yan ma'aiki, ba a ma san wannan littafi Minhajus Sunna ba, balle a kira zuwa gare shi. Ai ba mu taɓa Musa wannan nizamin da ya zama zaman lafiya, usulubin da aka yi don a maganci ko masu keta manyan sahabbai, Allah yarda da su, irin sayyidina Abubakar, sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, wanda har gobe ina faɗa waɗannan yaban su gun wanda ya san abin da yake dole ne, su kansu sai jahili. In an janye hidimar da suka yi wa addini, Mafi yawan dirkokinsa za su faɗa. Wannan muna maimaita, kuma ina ta faɗa kullum, na faɗi wannan ba wai ina faɗa ba ne don tsoron wani ko don neman yardar wani, da ba su ba da ba zan faɗa ba. A ɗaya gefen waɗanda ta inganta a nassi, annabi ya ɗauke su daga lissafi, ya ce ba sa tare da shi, ya kuma faɗa a duk riwayoyi ba sa tare da shi. Ai ban kalli cewa za a yi harguwar ba, kuma ana yi, ban kuma taɓa tsorata ba, ko ba zan tsorata ba. Haka ne? Amma sadda duniya take kwance kan tsari, sayyidina Abubakar na ɗaya, sayyidina Umaru na biyu, sayyidina Usmanu na uku, Sayyidina Ali na huɗu, haka muke. Amma yau an zo ga wata marhala ne wadda ta dawo dole a bayani Sayyidi Ali. Domin kai da ka karanta Minhajus Sunna kaga abin da na gani, in kai mumini ne na gaske ba munafiki ba ne kai, dole za ka yi abin da nake ko kai fiye. To yau Minhajus Sunnan nan ina ta maimaita muku, akwai a garin da aka fassara shi da Hausar boko, aka yi bikin nada, aka yi bikin gabatar da shi, jiniya an ce ta kai 5 tsakanin ta masu ɗamara, masu mulkin zamani da na gargajiya, aka je gabatar da wannan littafi. Kana son ai shiru? A wannan littafi ake cewa ya ma tabbata sai dai Ali ba cikin halifofi 12 ma ba huɗu ba, 12 ma ba shi a ciki. Aka ɗauko Yazidu aka sa yana ciki, ya cire sai dai Ali ce Yazidu, ya kuma ce muminai ba su haɗu kan Ali ba, amma sun haɗu kan Yazidu. Ya kuma ce adalci ya bayyana da iya tafi da mulki da hikima a mulkin Yazidu wadda ba a gani ba a mulkin Ali. Kuma ilayhi wannan mai amfanin rayuwa a wannan musibar. Kuma a Saudiya yanzu wannan abin ya zama ahadi. Yanzu Saudiya a Saudiya kawai abu ne wanda yake kara ta kiya suke, amma da yawa ba sa kallon sa musulmi da yawan su. Yi koyarwa cewa da gobe take canja al'amuran, ita kuma ce ake son a kawo ta yanzu. To wanda suke biyan suna tattauna kaburburan bayan waɗanda da aka san sahabbansa ne, a rushe, a ƙona, a tone su. A tone su, ga suna ana nuna adishi duk wannan masu gemun na bunsurai. Ga shi nan ga mu'ujizar da suka gani ta ma'aikin Allah, sun tono hujjar ɗan adi, gashi yana kwance kamar yanzu aka binne shi, amma nan bai karya su ba, bai karya zuciyarsu ba. A haka aka ce suka sa gun wuta, sun tono shi kamar yanzu aka sa shi. Saboda haka a ji ni da kyau, an ji ni ko ba ji ni ba? A lokaci ya ja cewa wannan tambaya da aka yi yanzu ga wannan karatun ɗan rufe da shi, wa ali wa sabi wa hizbi. Wannan sharhi ne, wannan jawhara ce. Malam Mutar, duba mana wa alihi me ya ce a ƙarƙashin ta, bari ku gani. In ma da wani sharhi in an gama ku ɗauko, ban san gaiba ba, amma sai an ga abin da nake son in nuni zuwa gare shi, wanda ni ba za ta yi ban wahala in tahsili, in bi dare, in bi rana, in yi karatu, kuma in zo ina yardar da jahilai, ina ɓoye kuma karatun dan jahilai su yarda da ni. To ai ta Imamu Shafi'i a adlubuhu izzan wa ajanihi zillatan wa alihin nan nake son ka karanta mana, ko ba ni nan duba da sauri. Akwai Baijuri? Akwai Baijuri? Wa alihi a adlubuhu izzan wa ajanihi zillatan idzan fabtiga ujali qad kana azama. To ku tsaya ku ga wani abu. Ba wannan ni na duba ba, amma zai wuya shi ma ba abin da zan samu ba kenan. Ba kuma tuhumar su muke ba, a'a, suna cikin wani rintsi wanda a lokacin dole ne su yi wannan hikimar. Wallahi ba ma tuhumar imaninsu.
Amma a yanzu muna cikin wannan rintsin. To barin abin a wancan tsarin kuma shine yake nema yanzu ya ruguje ginin gaba ɗaya. To shine muke son mu ɗan ceci abin da zai yi a ceta, amma wani abin ya riga ya tafi sai a lahira. Ku kallo wannan littafin wa alihi, gashi nan a shafi 100, a shafi na 22, sai ce ai wa salamullahi ma'a salati ala alihi, fa huwa ma'dufun ala nabiyyin kama huwa muta'ayyin, wa amma dufu ala Muhammadin fala yakhfa fasadu, wa in zakarahu al-musannif fi sharhi li anna Muhammadan badalun min nabi, wal ma'dufu ala badal badalun, wala yasihu an yakuna al-alu wa man dhukira ma'ahum badalan min nabi. Wa fi kalami as-salatu ala ghayri al-anbiya wal mala'ikati tab'an wa ja'izatun ittifaqan, bal hiya matlubatun liqawli sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, walillahi alayhi salati al-batra, wa hiya allati lam yuzkar fiha al-alu. Wa amma istiqlalan faqila bi annaha mamnu'a, wa qila makruha, wa qila khilafu al-aula, wal asahu al-karatu. Wa alaqa Abu Muhammadin al-Juwayni assalama bis salati bin nazr lil-ga'ib, amma al-mukhadab. Wa alam anna al-ala lahu ma'anin, ga kalmar can ido na faɗa kanta, ku tafi ƙasan battin wansur ala alil salibi. Wa alam anna al-ala lahu ma'anin bi tibari maqamati. Ka sani kai mai karatu, in aka ce alu to yana da ma'anoni daidai da gun da aka faɗi kalmar. Wa rubbama ju'ilat aqwalan wa laysa bi hasanin, wasu ma suna cewa aqwalu ne. Ana jin wannan? Fa fi maqamid du'a'i kama huna, idan ya zo alu a matsayin addu'a, kamar da a nan ya ce alu din a matsayin addu'a ne, to ma'anar wannan kullu muminin walau asiya, duk mumini ake nufi. Amin. Amin. A faɗin sa Muhammadin al-aqib li rusuli rabbi wa alihi, ya ce a nan duk mumini ake nufi. Kun ji ɗaya? Muminin kuma walau asiyan ko mai sabo ne. La'anna al-asi ashaddu ihtiyajan lid-du'a min ghairihi. Wa fi maqami, ya ce a maqami na biyu maqamul madhi, in agun yabo aka ce alu, kullu muminin taqiyyin, ana nufin duk mumini amma mai tsoron Allah kawai, in agun yabo ne. Akhadhan mimma warada, to sai dai akhadhan bima warada al Muhammadin kullu taqi. An ji wannan? An tambayi annabi suwa alayen kai ce duk mai tsoron Allah. Wa in kana da'ifan, duk da dai hadisin da'ifi ne. Wa amma ana jaddu kulli taqi, faɗin da aka ce annabi ya ce ni ne kakan dukkan mai tsoron Allah, falam yarid, wannan bai zo a hadisi ba. Wa fi maqamiz zakati, in aka ce alu a maqamin zakka, to ana nufin Banu Hashim da Banul Muttalibi a gun Shafi'iyya, Banu Hashimin kawai a gun Malikiya da Hanbaliya. Hanafiya sun ƙara kaso na biyar alu Ali, alu Ja'far, alu Aqil, alu Abbas, alu Harisi. Sai ya tafi wa qawlu wa sabihi da faɗin sa wa sabihi. Ya gama bayanin alu. An gama bayanin alaye. Ma'alu a mataki na farko duk mumini komai saban Allahnsa. Alu a mataki na biyu mumini da baya mai tsoron Allah. Alu a mataki na uku Banu Hashim da Banu Muttalibi gun Shafi'iyya, Banu Hashimin gun Malikiya da Hanbaliya, Banu Ali, Banu Ja'far, Banu ƙari daga Hanafiya. Idan ana nufin zakka to waɗannan ake nufi. In magana yabo ne a masu tsoron Allah ake nufi. In kuma addu'a ce duk mumini komai saɓansa alu ne. To abin tambayar a nan, yanzu wannan rabe-rabe a muhallin koyarwa ne, don haka addini ne. Ina nassin da ya yi wannan rabawar? To shi ne rigimar. Yanzu akwai wanda zai iya sa wannan a addini?
Sai manzon Allah. Akwai inda ya faɗa haka? Shi da kansa da ya kawo aluka ya ce kullu taqi, ya ce ba ya ce da'ifi ne. Ba da'ifi ba ne, mawdu'i ne. Ƙaryar Banu Umayya ne. Kuma ga ta ya kawo ta ya mai da ita addini shekara sama da 300. Ana bautawa Allah da wannan abin da shi kansa ya ce bai inganta ba. Kuma abin da ya inganta bai kawo ba. Shine ma'aiki ya aya ta sauka dan Allah ya bayanin suwaye alu, Allah da kansa yi wahayi. A aikace Allah manzo Allah ya fassara ayar. Yace a kira wane da wane da wane da wance. Ba a sahabbai ba, a iyalansa kowa ya san wannan. Ɗaya ta ce ni ma har ni, ya ce ban da ke. Yar lulluɓe su ya ce ga alayina. Amma da a lissafin nan babu su da aka kawo, babu inda aka keɓance su da ambato. Yanzu wannan shine zai yardar da Allah? Shine zamanka na Allah, shine zamanka Ahlus sunna. In wannan ne Ahlus sunna tuni sai mu fita daga cikin ta. Wannan zama shine Ahlus sunna. Alu din gashi ma'aiki yayi bayanin su waye alu ɗin nan, kuma ita ta inganta. Yanzu wannan ga ta riwaya ta biyu ya ce ana jaddu kulli take ce bai ma zo a hadisi ba. Kaga babu. To yanzu da ya kawo alu ali ala aqil ali ja'far ali abba su ne alu, a ina ya zo shi ma nan? In an zo a zakka waɗannan ne, in an zo a yabo waɗannan ne, in an zo a addu'a wannan ne, wa ya kawo? Kuma yanzu nan a yabo ake ci fa ya kawo da bakinsa, ku kalla a sama me yake sharhanta, me yake sharhanta? Ai ya faɗa a lamba sai ya ce ai wa salamuhu ma'a salatihi, salatin Allah da taslimi. Kaga ba ababin yabo ba ne, ba ababin addu'a ba ne, ba ababin zakka ba ne, ababin salati ne. Su waɗancan da annabi ya rufe da bargo ya ce har mai ɗakinsa ta ce da ni, ya ce ban da ke a wannan ba ke. Allah ga alul baiti ya lulluɓe su. Me yasa ba su a nan? Yazid yana kabari sama da shekara 1000 har yau muna masa bauta? Ku gaya masa an daina wannan abu. Annabi ya faɗa alayensa ga su. Wallahi duk wani wanda ya rarraba ma a waje kaza kaza ne ƙarya yake kowai. Kuma babu, ga annabi ya yi bayanin nan a dunkule suwaye alayenka, ya ce Alhassan da Husaini da babasu da babansu. Kuma a littattafanmu ya inganta maganan nan, ba a wani littattafai daban ba. Me hikimar ruwaito ta? Me dalilin yi mata tawaye? Sai a ce shi an ci. Wannan ba shine shi an ci ba. Su kan sayyidina Abubakar shine shi an cin da yake mummuna mai muni ko kinsa. Su kan sayyidina Umaru ko Sayyidina Usman shine shi an ci mai muni. Amma sauyawa ma'aiki maganganu da ya masa tawaye da ƙaryata shi a kaikaice. Ya faɗi alayensa, matarsa ta zo ta ce hannu ce ban da ke. Kai kuma yanzu ka ce ka sa duk muminai, waye kai? Ka ce ka sa har masu saɓan Allah. Shi kuma mai ɗakinsa ta zo ya ce ba za ta shiga ba, kuma yana cikin Tirmidhi, yana cikin Abu Dawuda, yana cikin Nasa'i, yana cikin Musnadu, yana cikin Musannafu. Kuma duk an haɗu kan siharsa, har Albani a silsilar sahiha ya kawo shi. Mai ɗakin annabi ta ce hannu ya ce ban da ke. To yanzu wanda ya zo nan ce alaye ya buɗa su ya sa duk mumini har masu saɓo. A lokacin da shi kuma manzon Allah ya fitar da har matarsa, ya ware su a gaban kowa, lulluɓe ce ga su. Wannan tawayen shi kuma me sunansa? Shi ma annabin ɗan shi'an ne? To irin wannan shine wanda ni ba zan iya ba. Yabo da wannan sigar gaskiyar Allah, wanda yake zaton zan bi wannan wasannin dan ya yabe ni, gaskiya ya maza ya rabu da ni wallahi. Ya gaggauta rabuwa da ni, tafiya ta da shi ba za ta yi ba. Annabi ya wannan hukunci a ƙaryata shi, ya rufe ƙofa a buɗe, matarsa ya kisawa, ka ce ka sa duk duniya, zan ce baka isa ba. Yadda ya ce ga su su ne, to kuma gashi abin takaicin su ga su ba inda aka raba su, ba a kawo su ba.
Ko a rabe-raben ba a ce akwai kuma wanda ya lulluɓe da bargo ya ce kaza, bai kamata a kawo ba? Ko a ƙarshe bai kamata a faɗe su ba? To, yanzu mai ji zai ce ai wannan magana ta Shehu Laƙani ce, ni ko in ce maka maganar manzon Allah ne. Ko a lahira ni in dai zan haɗu da ma'aiki lafiya, ko Shehu ne ya rabu da ni. Ya ji da kansa ma shi kansa. Domin mai Allah da ya tashi lamirin mufradi ya faɗa. Laqad kana lakum fi, ya ce Rasulullahi, ba game game. Wal yazar alladhina yukhalifuna an amrihi, ya ce ba an ba an amrihim ya ce ba. Ifradin damiri. Saka jama'a kamar irin wannan ku gafarce ni lokaci ya ja. Amma gaskiyar zance shine idan an ce alaye magana ce guda ɗaya. Idan an ce alaye su ne waɗanda annabi ya lulluɓe ce Allah ga alayena. Duk wanda ya ƙara masa ya zo da sarrai. Wannan ala Ali, ala Aqil, ala Ja'far, a dama ala Ali wannan su ne annabi wa alu Aqilu, alu Ja'far, alu Abbas, alu Haris, waɗannan ashira Allah ya kira su. Ashira. Dan sadda Allah ya ce wanzur ashira ta aqrabin, a sannan ya kira waɗannan. Wanzur ashira ta aqrabin, a nan aka kira waɗannan. Amma sanda Allah ya ce yuridu an yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, waɗannan kuma ya nemo. Ya kamata a tsaya a nan. Kuma faɗa da shi a ƙofar sana nan buɗe, amma ba da taɓa waɗannan ba. Mu irin wannan faɗan ne ba mu gane masa ba. Amma a zara kan sakali in sun taɓa sayyidina Abubakar ai kace kace da su. In sun taɓa sayyidina Umaru ai fata fata da su. Dan musulunci za su rushe. In sun taɓa Sayyidi Ali nan ma ka a ƙyale su. Allah ya sa ana fahimta ta. Na'am.
Halayen zuriyarsu suka biyo
Ai yayi bayanin ta. A matsayin dahirakum tadhira, to waɗannan da annabi ya lulluɓe ba mai shiga. Ba mai shiga ban da su. Har ƴaƴansu ba za su shiga ba a wannan makamin, saboda annabi ya keɓance su da ambatu kuma bai ƙara wani ba. Na'am, in za ka yi faɗa da shi an sun ƙara wani ka ce annabi bai ƙara ba. Ya yi bayanin ‘ya'yansu su kuma daban. Hadisan martaba ‘ya'yansu sai kuma a jawo, za ka yi bayanin girman ‘ya'yansu to jawo hadisan don su ma ya yi bayanin girman ‘ya'yan nasu. Amma wannan makamin da ya lulluɓe ya ce ga su, to iyakarsu kenan. Ba kuma wanda za a ƙara. Martaba ‘ya'yansu kuma daban take ita kuma ba su kai waɗannan ba. Da ba ta an ji wannan. Allah iya mana. Amin ya rabbi. Na ai su ne ‘ya'yansu. Ai su ne ‘ya'yansu. Na ce muku akwai hadisansu su ma suna da makami ba ƙarami ba. Amma dai ahli kisa'i waɗannan kawai su ne. Su ma shiya a nan sai ku gaya musu in sun ƙaƙƙara ku ce ba daidai ba ne. Annabi bai ƙaƙƙara ba. A maƙamul kisa'i waɗannan ne kawai. Eh, inda riwaya da ta ce ya ƙara wani to shikenan sai ka kawo mu duba. In ta inganta mu karɓa, amma ta kawo kai ma mu juyar maka. Da ta bawo dalilan ba ruwanmu da wai in kuka ji mun yi magana irin ta yan shi'a sa'a suka yi. Ma'ana sun faɗi gaskiya ne a gun. Maganar mu ta zo ɗaya da tasu. An muka tashi baran-baran da su kuma akwai inda muke nisan sama da ƙasa da su. Ana buɗe shafin Sayyidina Abubakar tsakaninmu da su rigima ce. Ana buɗe shafin Sayyidina Umar tsakaninmu da su balahira ce. Dan mu ba mu yadda da maganganun da suke faɗa ba. Su ma kuma a nan muna kallon sun wa annabi karan tsayi. Domin suna faɗar maganganu nasu na kansu. Suna Musa na annabi. Kaga su ma a nan sun koma mazhabar ƴan wahabiyar kenan. Yadda yan an zo kan ƴaƴan annabi su kuma su kirkiri nasu su musa na ƴaƴan annabi. Su kuma an zo maganar sai na Abubakar su kirkiri nasu su musa na annabi.
Kowannen su abin a yaƙa ne a inda ya ɓata. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin karin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.